أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. الحمد لله. Wannan yammaci na Laraba, yau muna sha nawa ga wata kenan? 12 ko 13? 12 kenan ga wannan wata mai albarka, watan Zulƙida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 29 kenan ga watan huɗu, watan April kenan ko, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaiha salam. A ci gaba da karatu mu wannan littafi mai albarka, littafin Ishiriniya, wanda muke karantawa ranar Litinin da ranar Laraba. Wannan littafi mai albarka, littafin Ishiriniya, littafi ne da ya tattaro tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kuma tattaro bayanai da suka shafi abin da ya shafi annabi gaba ɗaya, mu'jizar annabi, saƙon annabi, halayen annabi da komai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu shakka bawan Allah da ya rubuta wannan littafin yayi ƙoƙari matuƙa, Allah ya saka musu da alheri. Mun tsaya a inda malam ya ce lahu yuqrabul marama wa turtafa'ul hujub. Za mu tashi fa'azim bi rabbin minhu kar saba urfahu. Malam ya ce fa'azim bi rabbin minhu kar saba urfuhu. Saba urfuhu, sanin annabi ya zubo har an riga an gama sanin shi a ko'ina. To fa'azim, ka girmama, bi rabbin minhu, da wannan halayyan da saƙon da annabi ya zo wanda ya zaba a ko'ina aka san shi. Ma'ana iyakar girma, ba wani mamakin da ya wuce sanayyar annabi da aka san shi akan abin da aka san shi. Yanzu misali, za ka iya samun mace, misali barin kawo da mata don sun fi wannan. A yadda za ka ganta a hoto daban da yadda za ka ganta a fili, a wurin kamanni da siffa na jiki da wasu abubuwa daban-daban. Wata ma za ka iya ganin ta ga ka gata ba a hoton ba, amma inda za ta shiga ta wanke fuskarta ta dawo, to za ka ɗauka wata ce daban ba ita ba. Kaga kenan ta canza daga halin da take. To shi ku annabu, urfuhu, urfin annabi, ma'arufuhu, abin da aka san annabi a kansa, ƙarsa ba ya riga ya sauka kamar ruwan sama ya tabbata. In ruwan sama ya sauka, ana iya mai da shi sama? To haka halayen manzon Allah take. To fa azim bi ribdin minhu, ka girmama wannan halayya na manzon Allah. Wasu malamai sai su ce fa azim, ka ya mamaki, iya mamaki, bi ribdin minhu, da wannan kyauta da ɗabi'a na annabi wanda ƙarsaba urfuhu, ta zauna daidai da matsayin annabi. Duk wanda ka ɗauka duka guda biyun zai yi. Idan ana maganan halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ragewa ake yi. Babu yanda za a yi a iya faɗin wane ne annabi, ya kyan annabi yake, ya halayyar annabi take, ya kyautar annabi take, ya iya kaifin fahimta na annabi, wallahi babu wanda zai iya faɗa. Sai dai a faɗa abin da aka iya faɗa. To tunda ko ana faɗan abin da aka iya ne, to dole za a dace. Yawwa, duk abin da aka faɗa an rage ne ba an ƙara ba. Saboda haka manzon Allah shi kaɗai ke da irin wannan, wanda in kyauta zai baka, zai baka kyauta ne ta kashe kishi, ba zai baka ka dawo gobe ka dawo jibi ba. Akwai wani mawaƙi da yake wani waƙa yana yaban wani, ya ce mai baka yanzu ya baka ya koma shirin daɗa maka ɗan labbu.
To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai baka, ya baka, ya baka, har sai kai da ake baka ce ta ishe ka. Ka san dai dan adam bai cewa biya ishe shi. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai shi da ake yake bakan ka ce ya ishe ka. Matarsa Ummul Mu'minin Aisha, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zai je sallar subahi, sai ganta a zaune. Yace a lafiya? Saboda ba a ɗakin ta yake ba. Sai ta ce ya Rasulullah, wani abu ke bani mamaki. Manzo Allah ya ce menene? Ta ce ya Rasulullah, kai akwai abin da ka fi jin daɗi a rayuwarka fiye da kai kyauta? Ya shiru, sai ya ce duk abin da zai kusanta ni da Allah shi na fi so. Ta ce to ina mamaki, abu kaza da aka kawo aka ajiye ne, na zo na ɗauka kamar za ta yi wani buƙata ta ga babu. Sai manzo Allah ya ce ai na ƙarar da shi, ba komai, Allah zai ƙara kawo. Ta ce ya Rasulullahi, inda abin da zan roƙe ka a cikin halayyanka ka sassauta, to shine kyauta. So da kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce wadda ba ta da nihaya. Kuma a kowane lokaci yana daga abin da Allah ke taimakon ɗan adam da shi ka zamanto mai kyauta. Idan mutum ya zamanto mai kyauta, akwai abubuwa da yawa wanda zai zamanto za a iya shirya maka na cin mutunci, kyauta ka ta ƙwace ka, alhairin ka ya ƙwace ka. Sarkin Zazzau marigayi Alaihi Shehu Idris, Allah mai rahama, wata ran sun je naɗin ko wani sarki dai nan gurin hanyar Bauchi ko Gombe ko da, amma tun sun bullo ta Jos. Sai suka tarar lokacin ana fashi, yan fashi sun tara hanya, kuma sarki ya riga ya faɗo cikin su bayan da za a yi. Jami'an tsaro da sauran waɗanda suke tare da shi, dama 'yan sanda biyu ne lokacin, ba kamar yanzu da ake tafiya da tawaga ba. Kawai wanda za a ba da personal bodyguard ɗin shi ne, ba wani abu. Kowa hankalin shi ya tashi, masu gudu sun gudu. Sarki na zaune a kujerar baya, 'yan fashin da suke fashin daga ciki, wani ya zo daidai gefen kuje ƙofar sarkin, ya kwankwasa ƙofa, sarki ya kasa da gilas. Sai ran sarki da yayi haƙuri, wallahi ba mu san za ku bullo ta nan ba. Mu muna cikin ɗalibai da aka kora lokaci kaza, da aka yi rikici kaza a ABU, muka kawo kuka gurinka, ka kuma shiga cikin maganar, aka mai da mu muka gama karatu, kuma ka mana alheri, muka zo mu gaishe ka lokaci lokaci, ka ba mu kaza. To rashin aikin yi ya sa muka shiga wannan abu. Dan sarki da yayi haƙuri. Sarki ce ba komai. Suka ce sarki da jama'arsa a wuce, a kira duk waɗanda ma suka gudu, a zo a wuce. Sarki ya ce a'a, ai ba zai tafi ba jama'a shi haka ba, sai dai in za a bar kowa ya wuce. Ɗayan ya waiga, suka yi maganganun da za su ce to shikenan sarki da sun ci albarkacin ka, shikenan. Suka naɗe nasu ya nasu, kowa ya kama gaban shi. Alhairi fa kenan. To in mutum yana shuka alhairi, wallahi ba zai rasa alhairi ba. A waƙar da Shata ya ma Garkuwan Bauchi, yana cewa shi Garkuwan Bauchi Ahmadin Kari ya yi gargaɗi ga mutane da ma'aikata cewa in ka yi aiki da safe, to in la'asar ta yi ga ta sanyayya, to ka ɗauki mota ka tafi gonarka. Ya ce kuma amma wanda ba shi da gona, to ya tafi a zuci ya shuka alhairi. In dai ka shuka alhairi, to da izinin Allah za ka shuka, za ka girba alhairi. Kada ka zama a zuciyarka baka shuka alhairi ba, ka kuma yi tsammanin za ka girba alhairi, ba za ka girba alhairi ba. Saboda haka manzon Allah shi duk abin da aka faɗa halinsa sanannen hali ne. Wa akarin bi zikirin minhu qad ɗaba arfuhu, a lura wancan urfuhu. Wa akarim, ya girman zikirin minhu, ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, qad ɗaba, wanda arfuhu tashin kanshi ɗaba ya yawaita na Annabi. Duk lokacin da ake maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to tashin kanshin maganar shi kawai ake ji. Duk wanda ake magana, kowane ne, sai ka ji an kawo wani akasi a kan shi. Za ka ji an ce wani mutum ne mai kyauta amma yana da saurin fushi. Za ka ji an ce wani mutum ne jarumi amma sai ka ji an ce bai da kyauta. Za ka ji an ce wani mutum ne mai kirki amma bai da kyauta. Wani mutum ne mai kaza, sai ka ga wani akasi. Ko a yanzu a zamanance za ka ga an kawo maka malami wanda yake malami na addini, yana da ilimin boko, yana da kaza, sai ka ji a wuri kaza kuma Allah ya tauye shi. Imamu Suyuti kowa ya san shi a gurin rubuce-rubuce, ya yi rubutu alfiya alfiya ba a magana.
Shehu Abdullahi dan Fodiyo kowa ya san shi a wurin rubuce-rubuce, shi ma ya alfiya, amma kuma sai Allah ya sanya duka su biyun, Allah ya sanya ladiyul hadd ne. Dukansu ba su da rubutunsu, ba sa rubutu irin a tsara kamar da ake rubuta Alkur'ani ya tafi da ban sha'awa, su kuma Allah bai ba su irin wannan baiwar ba. Za su yi rubutun, za ka gane, za ka karanta, amma ba Allah ya ba su yanda in Alaramma ya tsaya ya zara maka rubutu aka yi zayyana, aka yi kaza, aka yi kaza, to su sai Allah bai ba su wannan ba. To haka za ka samu a cikin alarammomi sai ka ga wani Allah ya ba shi murya amma haddan ta ƙi ta haɗu. Wani za ka ga Allah ya ba shi haddan ta haɗu, Allah ya ba shi ya rubuta amma ba murya. In yana karatu sai ka ji to sai shi kenan alƙur'ani ne dai amma ba murya. To haka Allah yake yin abin shi, amma shi manzon Allah babu arfu. Abinda Allah ya ba manzon Allah na ambato nashi, to da an faɗa za ka ji tashin ƙanshin abin, ba za a ce nan babu kaza nan babu kaza ba. Shi manzon Allah shi Allah ya ba shi wannan sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka waccan saba urfuhu tabbas halayyarsa ta dace da shi, nan kuma tashin ƙanshi shine arfuhu kenan. To sai malam ya ce basiratu fil amri yushkil harfuhu kuma. Kaji malamai ya ce basiratuhu, ka fahimci waye annabi. Basiratuhu, ka gane cewa a'a wane ne annabi, lalle ga yanda annabi yake. Musamman harfuhu ma'anarsa, ka ce ka san annabi da ma'anarsa, ya ce to wannan yashkilu fil amri shine abu mawuyaci, yana da wahala kai ka iya cewa ka fahimci waye annabi a hakikarsa. An gana masa? Yawwa, shine manzon Allah yake ce masa na Ali, la ya'rifuni ahadan haqiqatan ghayr rabbil azim. Babu wanda ya isa ya sanni a haƙiƙata sai Ubangiji na da ya halicce ni. Ba wanda ya san annabi a haƙiƙarsa. Zaka san shi iya wanda ka sani kawai, amma ka san annabi a haƙiƙar annabi a shi ya sanya ma ka ji ai ba ma a duniya ba, a kiyama ma Allah ya ce wa iza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Sai an je kiyama ai. A lokacin ne zaka ga ni'ima, zaka ga mulki, zaka ga ɗaukaka, zaka ga kasaita, zaka ga isa na manzon Allah. Duk wannan da ake a duniya kawai kamar ana kakkaɓe littafi ne ba a fara karanta littafin ba. Basiratu ma'asumin, fahimtar annabi da hankalin annabi da ilimin annabi, shi ya kai ga cewa izana matsarfuhu, idan makyaftansa, idanuwa kenan ko makyafci na sama da na ƙasa, idan makyaftansa suka yi bacci, falqalbu, zuciyar annabi, falil qalbu kai, zuciyar annabi ita kuma ɗarfin Allah ya mata wani irin ido, la yanamu lahu hadabu, ita tana da wani ido wanda bai rintsawa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi bacci ya tashi, duk abin da aka yi a fili tamkar ba da shi aka yi, tamkar bai bacci ba da shi aka yi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idansa baya kwantsa. Wata ran aka yi wata ƙura, akwai ƙura da ake malawa da musamman ku mutanen Maiduguri. Yanzu Larabawa suna kiran shi da suna Asifatul Ramliya. Ita ce a yi ƙura gari ya zama kaman dare, a yi duhu, amma ƙura ce kawai ba ko ruwa za a yi ba. To sai aka irin wannan. Sai a Madina aka yi ta fama da ciwon ido, aka yi ta ciwon ido, aka yi ta ciwon ido. A zuwa gaya ma annabi ciwon ido, manzon Allah ya addu'a a warke, a zuwa gaya ma annabi duk bayan an gama. Sai yarsa na Fadima ta ce, ya Rasulullahi, zan yi tambaya amma ba in ji ni ba. An ji wa ya ce Asma'u ce ga ta, ita ce tana so ta tambaye ka amma tana jin nauyi. To sai na ce ni bari in tambaya. Menene ya Fadima? Ta ce ya Rasulullahi, kowa ya yi ciwon ido, amma ya Rasulullahi, waɗanda suke cikin gidan nan, waɗanda suke ganin ka ba su yi ciwon ido ba. Sai ya ce haka ne. Ya ce saboda wanda duk ya haɗa ido da ni a ranar, duk ran da ka haɗa ido da ni, to wata cuta ba za ta shiga jikinka ba a wannan ranar. So da duk wanda ke ganin annabi ka gan shi yau, to gobe yau lafiyar ka lau. Goben ka ƙara ganin shi lafiyar ka lau, har ciwon ya tafi kowa lafiyar shi lau. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daban ne. Shine Allah ya aiko shi da littafi na Alƙur'ani wanda Alƙur'ani na da sirrin nazaru. In ka kalli Alƙur'ani magani, yana da sirrin hamlu. In ka rubuta Alƙur'ani ka riƙe magani. Yana da sirrin sharbu. In ka sha Alƙur'ani magani ne.
Yana da sirrin nafhu, in ka karanta Alqur'ani ka hura a ruwa ka sha, magani ne. Alqur'ani kada yake da wannan, sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya kara manzo Allah sa daraja da wasila. So da haka malai yake cewa falil qalbu, manzon Allah yana da zuciya, ɗarfun, wanda ita zuciyan tana da wani ido, la yanamu, baya bacci, lahu hadabun, wanda idan ta baya rufewa. Hadab ko kuma hudab ko kuma hudbu, duk wanda aka ɗauka yana ɗaukan abu ɗaya ne ko? Yawanci idan aka ce hudbu yana ɗaukar kaman gira, amma a nan ba gira malam yake nufi ba, kaman yanda Shehu Jibril ya faɗa, ya ce wa huwa sha'arul nabitu ala ashfaril aini, ido ne wa wani gashi ne da yake tsurowa a gaɓar ido. To duk idan, duk gashin da ke fitowa ko na ƙasan ido ko na saman ido, duk ana iya kiran shi da suna wannan. Haka Shehu Jibril ya fassara. To malam yake cewa haka nan can baya gurin basiratu fil amri yushkilu harfuhu, wasu malamai suna fassarawa da yushkilu sarfuhu. Wasu kaga nan ya rubuta harfuhu ne, amma a wasu nusa za ga an sa yushkilu sarfuhu, ma'ana sarfuhu juyawan shi a fahimce shi ba zai yiwu ba. Yawwa, ala ahmadun min rabbihi salawatu, salawatullahi, salatin Allah kenan, ala ahmadin ta tabbata ga annabi, min rabbihi, daga wurin ubangijinsa. Ma'ana salatin Allah da tsiran Allah da amincin Allah su tabbata akan annabi kawai. Laqad azumat fi halqihi barakatuhu, fi halqihi, cikin halittan Allah gabaki ɗaya, laqad azumat, Allah ya girmama, barakatuhu, albarkar annabi. Duk inda ka duba sai kaga albarkar annabi, ko mutum ya so ko ya ki, ko mutum ya sani ko bai sani ba. Wani na ji yana magana akan cewa a to wanda ba su imani da annabi ba a ce sun ci albarkacin annabi. Na ce to ya karanta da yawa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko? Domin shi wa ma arsalnaka, ba mu aike ka ba, aike ka da an ce lil alamin ne sai a ce a'a, ana nufin talikai gaba ɗaya, an aiki annabi ya kira su gaba ɗaya dole su yi imani. Sai aka ce illa rahmatan, sai domin ka zamanto rahama. Waccan arsalnaka ba risala ta nubuwa bace, risala rahamaniya ce. Saboda haka shi annabi an aike shi ya zamanto rahama ne ga halitta gabaki ɗaya. Saboda haka manzon Allah rahama ne. Yanzu yaƙin da ake Iran da America, banda albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙa'idoji da ake bi na musulunci, da ɓannan da za a yi ma America ya fi wanda Iran ta mata yanzu. Shekaran jiya suka fito da wani sabon abu su Iran. Duk ɓannar da suka yi ma America na jiragen yaƙi, na abubuwan da suka rusa, suka yi bikin baje koli. Ka san mu ana bikin baje kolin kasuwar duniya, to su baje kolin ɓannar da suka yi ma America suka yi da shekaran jiya wancan da shekaran jiya da jiya. Jiragen yaƙin da suka harbo nasu gasu sun nuna. Ga baje kolin ma kowa ya zo ya gani. Inda muka harba makami a Haifa guri kaza, ga inda ya faɗa, ga hoton da aka ɗauka lokacin da abin ya faru, ga inda aka harba kaza, ga inda aka, duk inda suka harba, sansanin sojojinsu duka na Saudiya ne, na Kuwait ne, na Iraki, ko ina sai da suka nuna. To kaga muƙaddara yanzu in wanda har za a ce ana yaƙi sun samu daman tattara kundi na tarihi da baje kolin ɓannan da suka yi ma Amerika, to ƙaddara ba ana yaƙin a tsarin musulunci ba. Inda yanda shi Trump yake ji da haukan shi da wannan ƙwayancin nashi da wannan iya shegen nashi, da haka su ma mutanen Iran ɗin za su yi gaban kansu ba bisa tsari na shari'a ba, ai da ɓannan da za a yi ta wuce haka. Wannan fa ana yi na bisa tsari na shari'a ne, shi ya sanya kawai. Amma ba za su san haka ba sai in sun yi abin da ya wuce wannan. Sun ce za su yi amfani da nukiliya, to su gwada su gani. Sanda suka yi na nukiliyan, su ma za a yi musu na nukiliya, ba ya ba ta ba ne. Amma ita Iran tana bin dokan musulunci cewa dole ya zamanto ba yanda za a yi ka bugi maƙiyinka da makamin da ba irin shi yake dukanka da shi ba. In sun yi a musu, in sun yi a tafi daidai da daidai, haka za a tafi. Shikenan. Kuma in Allah yadda nasara tana tare da jamhuriyar musulunci ta Iran da izinin Allah. Malam yake cewa laqad bakurat shamsu duha mu'jizatu. Laqad haqiqa shamsu duha, hantsin rana. Hantsin rana kaga yana nufin rana in ta fito, rana ta fito.
Amma idan rana ta kai ƙarfe 12 kaga mutum a zaune a cikin ta lafiya? Ha, ba lafiya ba. Amma in ƙarfe 7, 6 da ɗan wani abu kaga mutum a ƙofar gida kamun rana ta gama ɗagawa yana shan hantsi ne, wannan lafiya lau. To shi ya sanya malam ya bambance ya ce laƙad haƙiƙa bakurar shamsud duha, shamsud duha rana ta hantsi, bakurar ta watsa, ta rinjayar, ta kuma yaɗa mu'jizatuhu mu'jizar annabi. Mu'jizar annabi ta rinjayi rana sanda take fitowa. Ko mu'jizar annabi ta disashe hasken ranar hantsi sanda take fitowa. Ko kuma a'a, shi mu'jizar annabi ta zamanto wata rana ce ta hantsi mai yaɗa ko ina. Duk wanda ka fasara akai zai tafi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Barahinuhu, kyaututtukan annabi, la tanqadi, ba ta karewa. Barahinuhu, hujjoji na annabi ba sa karewa. Wasu malamai sukan fassara barahin da hujja kawai, wasu kuma su ce a'a, barahinu kyauta da aka baka a cikin addini. Kamar misali yanzu a ce maka ga abu kaza in ka karanta za ka yi kaza, kaga wannan kyauta ce a cikin addini. Amma hujja ita ce a tambaye ka me yasa kake kaza, ka ce hujja kaza, hujja kaza, hujja kaza. To ma'ana hujjojin annabi ba sa karewa. Idan ka tafi wannan fassara shine barahinuhu, hujjojin annabi, la tanqadi, ba sa karewa, wahibatuhu, haka nan kyaututtukan annabi ba sa karewa. Ba lokacin da annabi ya kyauta ya taɓa karewa, babu. In ya bayar zai ƙara, zai ƙara, zai ƙara, sallallahu alaihi wasallama. Karatun da muka yi ina ganin shekaran jiya ne ko nake magana akan rasuwan hajiya da wata addu'a da na yi. To sai na fahimci mutane da yawa ba su fahimci abin da na faɗa a lokacin ba. Na kawo hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake magana akan cewa la faqara libaran liwalidayhi, ko babu talauci ga mai yi ma iyayensa biyayya, ko kuma babu talauci ga wanda ya yi wa iyayensa biyayya. In suna raye kana musu, in sun rasu kana musu, har sun rasu kaga kayi kenan. Saboda haka abin da na kawo a lokacin shine na ce na yi tawassuli da abin da ni na yi ma ita hajiya sanda take raye, da kuma wannan maganar ta manzon Allah da manzon Allah ya ce babu talauci ga wanda yake ma iyayensa biyayya. Na ce to Allah ina roƙonka mun kaza, sai Allah ya mun. Ba wai wata addu'a na faɗa ba, mutane da yawa sun magana wai wace addu'a na yi, ni ba wata addu'a na yi ba, cewa na yi addu'ar kuma ba ma a wai masallaci ko akan dadduma ba. Na shiga ban ɗaki zan wanke baki, sai abin ya faɗo min ina neman kaza. Sai na tuna kuma da wannan hadisin na manzon Allah da yake magana cewa babu talauci ga mai yi ma iyayensa biyayya. Sai na ce to Allah ina roƙonka ina neman kaza dan albarkacin biyayyan da na mata, dan kuma albarkacin wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shine na samu wannan ijaba, ba wai wata addu'a bace daban. Saboda da yawan mutane sun ɗauka wata addu'a ce wai aka faɗa daban, ba wata addu'a bace daban. Kuma kowa gashi nan a cikin hadisi na babi na uku a Riyadus Salihin da mun karanta wannan hadisin. Wasu mutane guda uku suna tafiya suka samu kansu a wani yanayi, ga ruwan sama ga kaza, suka fake a wani kogo, dutse ya rufe bakin kogon ko suka yi tawassuli da ayyukansu. Yawwa, ai ana tawassuli da aiki na ƙwarai domin neman biyan buƙata. Ballantana kuma mutum ya yi tawassuli da aiki na ƙwarai wanda yake wajibi. Kamar yadda akwai rubutu da Malam Muhammadu Buhari Sarkin Tambuwal ya yi, babban ɗan Shehu Usmanu, akwai wata risala da ya rubuta akan batun maganan tawassuli. Akwai ɗaya daga cikin almajiransa mazaunin Kano a garin kakannin gashi can kakannin su Junaidu, wani gari da ake kira Tsakuwa. Akwai daga cikin almajiransa ya rubuta masa takarda cewa da Allah gashi yana neman bayani akan tawassuli. To sai mishi bayani akai. A ciki ya faɗi cewa nau'o'in tawassulin da suka fi saurin ansuwa, tawassulin da mutum ya yi da abin da Allah ya wajabta mishi. Hakan nan tawassulin da mutum ya yi na ƙin yin abin da Allah ya haramta mishi. Waɗannan guda biyun suna daga ciki. Misali, ka samu dama abu ne ga shi haram zai zama naka, Ka danne ka ce kawai tunda kai Allah ya haramta maka ka haƙura. To in kai tawassuli da wannan aikin naka zaka dace, Allah zai iya biya maka buƙata. Haka nan abin da Allah ya ce ka yi, kamar sallan asubahi misali, ka tashi kana tsananin jin bacci, ka duba lokaci ga ƙarfe 5:10, ka ce lokacin sallah yayi, bari ka daure kai sallah. Ka tashi a haka nan, kila garin da kake ma ba masallaci, kila inda kake ma ba wani masallaci, ba kowa, ka tashi ka yi alwala, ka yi sallah ta asubahi. Kaga ka biya ta a lokacin da Allah ya ce ka biya, kuma ba ka yi a idan mutane ba ko? Kaga wannan daga kai sai Allah ne. To irin wannan in kai tawassuli sai Allah ya biya maka. Saboda haka shi ya sanya yawancin bayan Allah suke tawassuli da irin waɗannan abubuwa. Yawa, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama barahinuhu, hujjojin annabi, la tanqadi, ba ta karewa, wahibatuhu, kyautar annabi ba ta karewa. Wannan lokacin muna almajirai ba ma wasa da shi malama Madu. In mutum na ka samu sabon kaya sanda zaka sa, kana buɗe kayan zaka sa, in ka zara kafa ɗaya a wando sai ka ce barahinuhu la tanqadi wahibatuhu, kai ta karantawa har ka sa kayan, ka sa baballe kai komai. Don Allah ya daka mu wannan kayan ya tsufa, Allah zai baka wani. Eh, akwai wani da yake gaya min, ina ta shakku ne na rasa shin Malam Tanko ne ya gaya min, malamin mu Malam Tanko na bakin na gindin kuka anguwar Mele, ko kuwa ba shi ba ne, amma na farar jahashi ne ya ce min abin da Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu ya yi amfani da shi kenan. Ba a taɓa sarki mai sutura a ƙasar Hausa gaba ɗaya kamar Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu ba, ba taɓa ba. Kamun shi dai ban san bayan shi ko an yi wasu ba, amma kamun shi ba a taɓa sarki mai sutura da tarin arziki kamar Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu ba. Tun 1940 da zuwa da 50 da yana yin tarago 10 na goro. Taragon jirgin ƙasa 10 za a cika. Zai aika da goro a kai tun a siya a Abidjan, a kai Ghana, a kawo Shagamu. Akwai ma yaron shi ɗan Shagamu da ya aje a Shagamu yana sai da goro. Ya siyo kuma manja daga ƙasashen Ibo a kawo nan Zaria a siya. Saboda haka shi ɗan kasuwa ne sosai, ya Allah ya hore mishi arziki sosai, kuma Allah ya hore mishi sutura. Har yanzu Zazzau marigayi Alhaji Bashar Aminu ya rasu, yana sa kayan Sarkin Zazzau Aminu. Baba Misu kai ka sa haka. Ran hawan daushe ma yawanci rigar da iyaye ke sawa rigar mahaifin shi ce Sarkin Zazzau Muhammad Aminu. Sanda ya rasu alkyabba kaɗai ba su girgu ba. Ba zai yiwu ma a ƙirga a ce, sai dai kawai a ringa yin awo, a auna kawai a tara na a ce to wannan kawai nawa ne, wannan kaza, wannan in an ƙara sanin wani abu wannan nawa na wannan kaza. Allah ya hore mai sutura tun da ya zama Sarkin Zazzau shekararsa 16 da wata 4 da kwana 26 yana Sarkin Zazzau, bai taɓa sa riga sau biyu ba. Duk rigar da ya sa to sai dai ya cire ya aje, ko ya ba wani malami, ko ya ba wani masarauci, ko ya ba wani maroki, ko ya ba wani amininsa. Amma ya sa riga ya maimaita, ha ba Muhammadu Aminu ba. Allah ya hore mai wannan. To saboda haka shine Malam Tanko yake ce min ita wannan lakanin shine shi Allah ya hore ma Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu. Dan ka san ba wai tsaban kuɗi ke sa sutura ba fa. Akwai wanda yana da su amma ba zai iya siya ba fa. Yawa, ba zai iya siya ba. Yawa, saboda haka horewa ne, to shi Allah ya hore mishi. Fa ayatuhu, shi ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shuhubun, ayoyinsa ba Allah ya yi maganan waɗanda ake jifan aljanu a sama ba, shahabun saƙib ko? Haka ne? Ku ne alarammomi. To saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayatuhu, ayoyin annabi, shuhubun, abin jifan shedanu ne. Idan wani yana maka wani ganganci akan wani na annabi, kana kawo ta hujja ta annabi sai ya rasa me zai ce. Sai dai ya kawo san rai, amma ba ya kawo hujja ta shafe maka wannan magana ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fa ayatu, ayoyin manzon Allah, shuhubun, wata kibiya ce ta jifan shedanu. In shedan ya taso, jefe shi da ayar annabi. Alqur'ani ba, jefe shi da ita, jefe shi da halin annabi. Wa anmuluhu, sannan shi manzon Allah numuluhu a nan ba na san da yawan mutane za su ɗauka tunda an ce anmuluhu sai ya kama da namulu, amma anamilu na yatsu yake nufi. Wannan yatsa kowane ana kiransa anamil, amma dai ana nufin sama irin nan.
Saman gaban ƙarshe na yatsa kenan ko? To shine malam yake cewa fa ayatu, ayoyin manzon Allah, shuhubun, wasu kibiyoyi ne na jifan shaiɗan. Wa anmuluhu, sannan yatsun manzon Allah suhubun, watan girgije ne masu zuban ruwa. Me yasa ake danganta manzon Allah da haka? Ai magana a ce manzon Allah girgije wurin zuban ruwa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da za a danganta shi da alhairinsa ya ɗan yi kama sai rana ko wata ko girgije. Saboda idan ana ruwan sama, in ana ruwa a Zaria misali, sai a yi ruwa kawai a gidan wanda suka yi imani da annabi, ba yi a gidan wanda ba su yi imani da annabi ba? Ko in aka tashi yin ruwa sai a yi a masallaci, a ƙi a gidan giya? Shi in ruwa ya zo zai zo ko ina ne. Saboda haka shi manzon Allah ai baiwarsa ta gama kowa, ba wanda baiwarsa bata je wurin annabi ba, ko mutum ya sani ko bai sani ba. Shekaran jiya ne ko shekaran jiya ko shekaran jiya waccan, na ga wani babban mutum, wallahi na ji kunya, babban kirista ne a nan arewa, kuma bishop ne babba, kuma ni da a wurina a zuciyana ina mutunta shi saboda ina kallon shi a mutum mai tunani. Sai yake magana cewa wai ka ƙara ce mai bahaushe, shi ba bahaushe ba ne, shi ƙabilar shi Ikulu ne daga kudancin Kaduna. Sai abin ya ban mamaki, a matsayin shi na babban malami na addinin Kirista, ya ce wai shi ka a danganta shi da wata ƙabila sai wata ƙabila. To ya manta cewa ɗaukakar da ya samu ba ɗaukakar yaren shi ko ƙabilar shi na Ikulu ba ne, ɗaukakar addinin Kirista ya samu. Ko a Ikulu ya ɗaukaka? Ai ƙabilarsa ba ita ta ɗaukaka shi ba, addinin shi ya ɗaukaka shi. To kaga da mamaki a ce wanda addini ya ɗaukaka shi ya koma yana maganan kuma ƙabilanci. Kuma a matsayin shi na babba, yana bishop na wani diocese babba a cikin jihohin arewa, Sokoto Diocese. Inda Hausawa ba masu son zaman lafiya ba ne, za a yadda a ƙirƙiro diocese na Sokoto har a tura bishop na Sokoto Diocese ya zauna? Garin fa Shehu Usmani kenan. Amma kuma yana zaune a Sokoton lafiya. Kuma ka ce kai ka danganta ka da Hausawa? Akwai wani bishop da aka yi, ya rasu, Joseph Ɗanlami Bagobiri. Da aka zo wani conference, ina tsammanin ko 1996 Constitutional Conference ko kuma political reform da Obasanjo ya yi 2006, na manta. Amma na ga bidiyon. A bidiyon da aka zo, sai yake magana, da ya tashi ya gabatar da kanshi, ya ce ni ne wane wane, representing the good people of the whole and entire northern Nigeria. Ya ce both the Muslim and Christians, haka ya faɗa. Ya ce both the Hausas and non-Hausas, har aka yi dariya a gurin. Me yasa ya faɗa haka? Saboda ya accumulating, ya tattara kowa, ya kariyin kowa a tafi gaba ɗaya. To amma kuma sai a samu wani zai ce kuma shi ma danganta shi da wani kaza. Wallahi malam Madu, ni yaƙini na da imani na shine kaɗai ni nake takama da shi, amma kabila in ka ce mun Ibo, wallahi ni duk ɗaya. Dan a Ibo akwai mutanen kirki, a yanzu a limaman Central Mosque akwai Ibo. In ka ce mun Jukun, na yadda a Jukun akwai mutanen kirki, na san su. In ka ce mun Bayarabe, na yadda a Yarabawa akwai mutanen kirki. Yanda a Hausawa akwai mutanen banza, haka a Yarbawa akwai mutanen kirki. Yanda a Hausawa akwai mutanen kirki, haka a Yarbawa akwai mutanen banza. Ko ina ana samu. Amma kaman shi kuma yana babba ya zo yana faɗin wannan magana, abin kunya ne. A jihar Kaduna nan daga nan zuwa Makarfi ba nisa. Ikara da akwai Kiristoci Hausawa, malam, ko babu? In ka je Jigawa, Roni, yanzu haka ina da aboki Reverend Father ne, yana Kazaure, Catholic kuma. To ni abin da ne mamaki shine a matsayin shi na bishop na Catholic, wai ka ce ka a danganta ka da Hausawa, ya manta cibiyar Catholic ta duniya, duk duniya ba waɗanda suka riƙe cewa mai imani da addininsu ya shugabance su ko da ƙabila ɗaya ko ba ƙabila ɗaya ba irin Catholic.
Mabiya Catholic a duniya fiye da mutum biliyan 1 da miliyan 400 ne. Kuma Catholic su kaɗai ne wani ɓangare na addini da suke da ƙasa tasu daban. Vatican tana da mutane ba su da yawa, tana tsakiyar Italy, tana tura jakadu ƙasashe, ana tura mata jakadu. Duk in kaga an rubuta jakadun Najeriya, kaga an sa ambassador to the Holy See, to ana nufin ambassador Najeriya a Vatican kenan. Na je Vatican sau huɗu. Har St. Peter Square nan tsakiyar Vatican ɗin naje. Kuma a Vatican ɗin nan an yi fafaroma fafaroma guda uku waɗanda yake 'yan Afirka ne, ba Turawa ba. An yi ɗan Tunisia, an yi ɗan Libya, Pope Victor the First ɗan ɓangaren Libya ne. Mahaifiyarsa ma 'yan Nijar ce ainihin su, suna da alaƙa da su. An yi wannan, ga sunan shi nan, Pope Gelasius, shi ma ɗan Afirka ne, ɗan Tunisia ne. An yi wani bishop ɗin na manta, su uku ne. A cikinsu ma akwai waɗanda ake cewa baƙaƙe ne. To ai bai kamata ko a ce ko malamin addini ya zo yana maganan wai ƙabilanci a yanzu ba. In dai a yanzu a arewa za a iya samun malaman addini da suke maganan ƙabilanci, to maganan ci gaban arewa mu daina zargin wasu, muke da laifi. Ai lokacin da aka gina arewan, ba gina ta akan ƙabilanci ba. Inda akan ƙabilanci aka gina, kowane irin ƙabilanci, da ba gina arewan ba. Abin kunya malamin addini ya zo yana magana akan wannan. Bai kamata a ce malamin addini zai magana irin wannan ba, domin ɗaukakar shi ta addinin ce ba ta ƙabila ba. Mu a gurinmu abin da Allah ya gaya mana shine inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku a gurin Allah mai tsoron Allah, ba magana ƙabila ba, kowace ƙabila ka ga dama kai. Duk Larabawa suna gaban Annabi, amma manzon Allah bai kalle su ya ce wane minna ahlul baiti ba, sai kalluwa, sai kalli Salmanu, ya ce Salmanu minna ahlul baiti. Manzon Allah a cikin sahabban shi akwai Suhaibur Rumi, dan Italy ne. Akwai Bilal al-Habashi, dan Ethiopia ne. Akwai Salman al-Farisi, dan Iran ne. Saboda maganan kabilanci ya kamata a wuce wannan lokacin. Shi yasa ni kullum nake faɗa, duk in dai a maganar haɗin kai ne, to akwai na ciki. Amma in dai maganan kana magana akan wani wa'azi da za a yi a zagi wani ɓangare ko wata ƙabila ko wani yanki, a to ni ba na a ciki. Amma maganan Kirista ya kiristancin shi, ya je ya nashi, in yi nawa, ya girmama ni in girmama shi, ban yadda a cuce shi ba, kai ya yadda a cuce ni, shikenan. Addini mun je gurin Allah shi duk zai warware. Ba namu ba ne aiko. Waye zai hisabi ran tashi alƙiyama? Ba Allah ba ne? To shikenan, magana ta kare. Allah ya datar da mu. Malam ya ce walam majtabahu rabbuhu lil makarimi. Walam majtabahu, lokacin da rabbuhu ubangijin shi, ijtabahu ya zaɓe shi, to sai ya bashi lil makarimi, dukkan wani kyakkyawan hali sai Allah ya tattara mushi. Ka san kamar yadda na faɗa ɗazu, sai a ba mutum wani abu, a hana shi wani abu. Yanzu ya ga wani kyakkyawa amma bai son wanka. Akwai wani a nan ma, ina yake? A gani? Gashi nan, gashi nan a bayan kamalar Junaid. Sai an yi da gaske zai yi wanka. To sai ka ga mutum wanda kuma shi baƙiƙirin iri na, amma sai wanka sau huɗu. Ya wanka ya fito, ya kankara nan ya fito, ya wannan ya wannan. A gani? Saboda haka kowa sai ga in an ba da wani abu sai a ki bashi wani abu. Yanzu sai ka ga ikon Allah a gidan talakawa wanda da ƙyar za a samu abin da za a ci, sai Allah ya ajiye wata kyakkyawa duk unguwar ba mai kyanta. A gidan masu kuɗi kuma waɗanda suke da komai, ga sutura, ga gwalagwalai, ga kaza ga kaza, sai kaga kaman a yanka sa ɓoye wuta wuƙa. Kuma haka Allah ya so. To shi annabi sai ya zama daban. Walan majtabahu, lokacin da Allah ya zaɓi annabi, rabbuhu ubangijin shi ya zaɓi annabi lil makarimi, domin kyawawan halaye, sai aka tattara mishi duka kyawawan halayya gaba ɗaya. Fahanat ladaihi ummahatul azaimi, fahanat ladaihi ummahatul azaimi, watan ginshiki na kyawawan hali. Ummahat uwaye ake nufi, amma a nan Abinda malaminmu Sheikh Malam Tukur Limamin Kabin Argungu ya fassara min kenan. Ummahatu an kawo uwaye ne domin uwa tana haɗa abubuwa da yawa. Ita ce za ta ɗauki cikin, ita ce za ta haihu, ita ce za ta shayar. Kaga duk komai daga jikinta lokaci ɗaya duka ita ke fita. To sai aka kawo ummahatu, watan iyayen azaimi, watan ainihin ƙololuwar kyawawan halaye, fahanat ladaihi, sai Allah ya sauƙaƙa ma annabi su. Fahanat da ba na wulaƙantawa ba, watan fahanat na Allah ya tausasa mishi su. Duk wani hali da kai zai maka wahala, sai annabi zai ba shi wahala ba. Yanzu da wannan ya zo ya riƙe ma annabi mayafi, har sai da wuyan annabi ya shaida, annabi ya waigo, ya ce ya Muhammadu yi ɗini, ya Muhammadu bani. Ya fa zo annabi na rabo. Annabi ya ce kowa ya samu, aka ce aka shiru, a sun tori dan ko? Kowa ya samu aka shiru. Kowa ya samu uku, manzo Allah sai ya juya zai shiga gida. Kuma sai ya tashi riko annabi, sai da mayafin annabi ya ma annabi shaida a wuya. Annabi ya ce iko Allah ya waigo, yana murmushi. Sai ya ce ya Muhammadu yi ɗini, ba ni da Allah, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. Ba hawa shi yake bin shi ba. Manzo Allah sai ya dariya. Yayi dariya har Imam Ali ya ce ita ce dariyar da manzon Allah ya taɓa yi wadda na kasa gane fahimtar ta sai bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansa. So da shi Imam Ali ran shi ya ɓaci, ya za a yi amma annabi haka? Kuma bai da ya ce ya Muhammadu yi ne, ya Muhammadu ba ni, wai sai ce fa innahu laysa malika wala mala abika, ba na ba wai ba na manzon Allah ba ne, ba na iyayen shi ba ne. Yanzu da Allah malamu da mutum ya zo ya tambaye ka abu, sadaka fa yake so ka bashi kyauta, sai kuma ya ce maka ka bashi kayan nan, ai ba kayan gidanku ba ne, kuma naka ne. Ai wani lokacin baka ma san kalmar da zaka faɗa ba. To ka ji ko? To shi ka ji su shi laushi zai yi ma, Allah ya sauke. To kaga irin wannan shi wanzan Allah sai ya dariya kawai, sai ce ma za tu me kake so? Ya faɗa ya ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Manzo Allah ya buga ya kalli Mu'az bin Jabal, ya ce ijma'aha kullu hala, duk ka tattara ka bashi. Aka tattara aka bashi. Ya kuma ki cewa ya gode, ya sa ya tafi abin shi. Sai da ya nisa sannan sai ya dawo. Ya ce wallahi da gangan na yi dama. Na gwada ka da in gani ko zaka ce ka fasa. To saboda Allah in ba manzon Allah ba, wa zai iya haƙuri da wannan? Ai da wahala a samu wanda zai iya haƙuri da wannan. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fahanat ladaihi ummahatul azaimi, manya manyan kyawawan halaye sai Allah ya sauƙaƙa su gurin annabi, ba sa mushi wahala. Kai wani abun ko ka so ka yi sai ka ga kai in kai kaza ma kaza kaza kaza, sai kai ta lissafe lissafe. To shi kuma manzon Allah sai Allah ya sauƙaƙa mushi su. Wa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma nafiya kenan, an kore ga baki ɗaya. Ahzatu fihi law'atu la'imi, shi manzon Allah bai taba in zai yi alheri ko zai zartar da wani abu yayi tunanin zargin mai zargi ba, a bai taba ba. To ba ai ba ma manzon Allah ba ko sahabban shi me Allah ya fara. Manzon Allah yana cewa, Allah yana cewa wala yahafuna lawmata la'imin, ba sa tsoron zargin mai zargi. To a nan kamar yadda a can na faɗa nake cewa harfuhu wasu ce sarfuhu, to nan ma a wata nusuha la laumata la'imin, wasu kuma su ce lau'ata da alhamda ainun ne. An gane Hausa? Ba laumata la'imin ba, laumata la'imin zargin mai zargi, lau'ata la'imin ita kuma ba zargi ba. In aka ce lau'a ita ce juya maganar mai juyawa. Ka yi alheri a je a ce ka yi sharri, shine juyawa, a zarge ka da abin da ba hakan kai ba a juya, lau'a kenan. Amma ka ce lauma ita ce zargi kawai kai tsaye. To shi manzon Allah a nan yawancin malamai suna fassarawa kamar shi malaminmu Sheikh Muhammad Tukur Limamu Kabin Argungu, abin da ya fassara mana na law'ata ne, cewa saboda ai Allah ya ma yabi sahabban annabi da cewa wala ya hafuna laumata la'imin, su ma ba sa tsoron zargin mai zargi. To ina ga kuma annabi? To amma shi annabi lau'ata la'imin, yayi alhairin a juya a mai da shi sharri a zarge shi, bai zargin wannan, bai tsoron wannan. Bana qubbatul Islami, manzon Allah ya gina qubba, ita ce tsakiyar yawancin masallaci da ake ba manara doguwa ba, ita wadda ake guda ɗaya a tsakiyar masallaci, qubba kenan ko? Shi yasa yayin da manzon Allah yake kwance ake cewa gurin qubbatul hadara.
To wannan kubba din manzon Allah ya gina a qubbatul islami, kubbar musulunci, tushen musulunci, fauqa da aimi, kuma ya dora ta akan tiraku isassu, tiraku manya-manya, min alhamsi, tirakun nan guda biyar ne, fi afiya'iha, a cikin inuwar wannan tirakun. Ai akwai fai'i ko? To ai fai'i abinda ake nufi sassauci, shine palliative ko relief da aka ba mutum. To nan afiya'iha ma'ana sassaucinta, inuwar wannan musulunci da annabi ya gina, sai ya zama na al'ujumu da gwarawa kowa da kowa, wal urbu da larabawa kowa da kowa ya shiga ciki, babu wanda bai ci wannan arzikin na manzon Allah ba. Banaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina wannan tushe na addinin musulunci. Fahadal aina min ha ma'al hima, fahadal aina, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zagaye ainihin tushen waɗannan abubuwan ma'alhima, tare da kiyayewa, ya mata doka, ya mata iyaka, ya mata kaza, ya mata kaza. In an zo magana sallah, za a yi sallah, za a yi kaza, za a yi kaza. An zo magana azumi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Banaha, annabi ya gina ta. Fahada, sai ya kiyaye al'aina, ita ainihin wannan tushen na musulunci, ma'alhima, tare da katanga ya sha makance ta. Yanzu dai in ba yanzu wasu abubuwa da suke ta faruwa ba, ai kowa tun da aka yi duniya dai har yanzu, kowa tun daga zuwa annabi ya san sallah asuba dai raka biyu ake. Da kaga mutum ya raka uku, ka san wannan iya shegen shi ne, in dai ba mantuwa yi ba. Magariba kuma kana ganin ya raka biyu, ka san kawai iya shege ne shi ba, in dai ba mantuwa yi ba. Idan mutum zai azumi ya ce ba a Ramadana zai yi ba, shi a Zulƙida zai yi ko a Safar, Ramadan kuma ya ce wannan watan azumi ne, ai ka san shakencin shi ne kawai. Haka nan mutum ya ce zai aikin haji, zai tsayawan Arfa ranar 3 ga watan Sha'aban misali. Kaga ai duk waɗannan abubuwa ne wanda duk saɓanin musulmi su ƙubbatul islami ɗin nan ba iya tamfarin da su ba. Gabas muke kallo, mi salloli asuba biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, ba bambanci a kai. Mu je maka aikin haji, mi azumi da Ramadana. To dan Allah me ya saɓani da zai yi zafi da har wannan ya ce wani kafiri, wani kaza, wani kaza? Allah ya sauƙaƙe. So da haka malam yake cewa karimun, shi manzon Allah mai karamci ne. Sannan kuma karimul masa'i, an san sa'i ai malam, ko ka san sa'i? Ba fa sa'in Zazzau ba, sa'i yawwa. To karimul masa'i, manzon Allah, in ji shi Shehu Malam Tukur limamin Kabi a Rugungun, in ya tashi fasara mana sai ce karimul masa'i, mai babban masaki. Eh, manzon Allah ba babban masaki gare shi. Ko abinci zai baka, zai baka wanda za ku ci ku 10 ne, ba zai baka wanda za ka ci kai kadai ba. Ka san ko mu yanzu akwai wani da na gani ranar Juma'a da ta wuce a masallaci, a ba wannan Juma'a ba, waccan Juma'a ta baya, a masallaci yana kusa da ni, alamin na kusa, zai yi sadaka. Ina ganin kamar bai yi niyan yayi sadakan ba, to amma ganin alamin ya yi, shi ma sai dai ƙarfin hali bari ya ciro ya bayar. To da ya ciro kuɗin ya duba, kai duk kuɗin da shi yana ganin ba zai iya ba da sadaka ba. Ƙarshe ce mu dan agajin ya kawai ya wuce, saboda kila yan dubu dubu ne ko yan 500 biyar, shi kuma yana ganin ba zai iya ba Allah 500 ba. To shi manzon Allah karimul masa'i, shi yana da babban masaki. Ba wanda ya ɗauki abu zai bayar ya ƙi, ai yana nuna baka kai a baka ba ne, ai shine ma'ana ko? Amma in ka kai a baka, ai shikenan. Saboda haka shi manzon Allah karimul masa'i yana da babban masaki, la yusama izantama, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikin halayen shi la yusama, ba wanda ake kusanta shi da shi izantama in ya nufi ko kuma in ya kai irin wannan ƙarshen kyautar, ba za ka samu irin wannan ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babban kogi ne, babban bajimi a cikin sa idan ya zo wuri sauran ƙananan shanaye matsa baya suke ko? Shi ne ya waƙar da Malam Rufai a gine nake gani ko Malam Bashir ɗan Dako ne ya musho ma Nasiru Kabara yake cewa babban bajimi Shehu Nasiru Shatan baya. To idan babba a cikin abu ya zo, ai ba a kwatanta shi da saura. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hala'iquhu, halayen manzon Allah anda su suka fi yawa, kyawawan halayen shi su suka fi yawa, kyawawan halayen shi sun yawaici Minal gaisi, fiye da ruwan sama, izhama, lokacin da ake zubar da ruwan sama. Shi kyawawan halayen annabi sun fi ruwan sama. Bawariquhu, hasken annabi. Nan bawarik ana nufin walƙiya ne ko ya kada albark alqur'ani, amma anan abin da ake nufi hasken annabi, ba ana nufin walƙiyan ba, saboda ai kaga walƙiya ita ce hasken da in ta shiga idan ka za ta ɗan ɗau lokaci kafin ta fita. To shi manzon Allah haskensa ta hadil quluba, ita ke shiryar da zukata, minal ama, daga cikin makanta. Fala illatun tukusha, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya yanzu ya maka, waqad an jahad dubbu, waqad an jahad dubbu, bayan ka je asibiti likita ya kwantar da kai, an baka magani ka warke, to fala illatun tosha, ai ba jin tsoron kuma ciwo ko? Yanzu misali malam, wani mutum ya je asibiti an kwantar da shi, yana zazzaɓi, yana tarwar ɗari, sai aka je aka mai allura, aka mai kaza, aka yi kaza, ya warke, ya dawo garau. To a lokacin akwai tsoron kuma maganin a wurin shi, ko akwai tsoron ciwon? To shine malai yake cewa fala illatun, babu wani ciwo tukusha wadda ake jin tsoro wa kar alhali an jihar ibbu, magani ya riga ya yi nasara. Ko da haka babu tsoron wani abu, so da haka babu wani abu da muke tsoro tunda Allah ya riga ya mana ittisali zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu tsaya a nan ko mu ƙara gaba? To malam ya ce a ƙara baiti dai ko sai mu tashi a gaba. A tafsiru malam ya ce, shin wai maganan da nake maka ka gane annabin dai da nake nufi ko ka ƙara fahimtar annabi yanzu? Am gaɗa basira tukal ƙaza, ko kuma alƙaza kwantsa gaɗa ta lallaba basira tuka idanka baka gani ba? Shin duk bayanan nan da maka na annabi ka gane dai annabi ya fi kowa? Ka gane ba kamar annabi? Ko kwantsa ta rufe maka ido, ko kuma kiyayya ta rufe maka ido? Eh, haka suke cewa, wasu su ce kwantsa, amma mu malamin mu kwantsa ya fassara mana, yawancin malaman mu ma haka. Amma dai mu yanzu sai mu fassara ta zamani, sai mu ce ko kiyayya ta rufe maka ido, dan yanzu gaskiya ta bayyana akan annabi fiye da wancan lokacin. Sajaya rasulullahi, ita kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ahmada, wanda yake shine abin yabo, fauqaza, to ta wuce baiwar bayyanar da ido yake ganin abu in ya bayyana mushi. Iza shi aminul khairu lam ana an iza shi aminul khairu, in wani alhairi ya fito daga gurin annabi, aka ce maka annabi yayi kaza, lam an iza, ya wuce a ce irin nawa ne, a to ba wannan misalin kuma. In dai aka ce na annabi ne, shiru zaka yi, an kai intaha. Ka sa Hausawa suna na karin magana, suna cewa wai tammat an kai majahili wasiƙa, bai iya karantawa ba. Da aka kai mishi, wanda ya bashi takarda ya ce gashi an ce ka maka ka karanta, sai in maida sa ce duba, ya duba, ya duba, bai ma san ta ina zai fara duba ba, sai ya ce tammat, je ka kawai abin ka malam, ba komai. Shikenan. To wannan aka yi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iza shi aminhul khairu, in wani alhairi ya fito daga gurin annabi, ko na kyan hali, ko na ilimi, ko na ɗaukaka, ko ma wani iri ne, lam an iza, babu maganar cewa ko akwai mai irin shi, to babu. Iza badi'u sajaya, lokacin da girgizan ruwan sama fa huwa bazulun yake zubarwa, to ba za ka haɗa shi da na annabi ba. Wala aza, sannan ko manzon Allah ba za ka ce yana takaita wani abu ba. Wa man, malam ya ce wa mannun, shi manzon Allah yana da wata irin baiwa, wala mannun, ba kuma tare da gori ba. Wa mannun, yana da kyauta, wala mannun, ba tare da alfahari ba. Duk malamai suna fassarawa. Ko da alqur'ani ya zo, la taqulu sadaqatukum bil manni, kaga manna nan gori ne ake nufi. Sannan kuma akwai tunamin ɗaya ayan nan. To shikenan. Duk mannu mannu da ya zo alqur'ani daban-daban. To saboda haka manzon Allah mai baiwa ne, mai kyauta ne ba tare da gore ba. Wasafhun, sannan manzon Allah mai yafiya ne, wala atabu, ba tare da bin diddigi ba. Bai bin diddigi. Ka san kuma yanzu abin da ake yi kenan. Yawanci yawanci matsalolin da mutane ke sa kansu wallahi ba ta shafe su ba. Ba shafe su ba. Haka nan kawai wani ya ga Malam Muhammad ya hauke shi zai ce bari in je ga ina za shi. To ina ruwanka? Shi fa sai ya je ya ga ina Malam Muhammad ya je dan ya zo a zauna ya ba da labari. A Malam Muhammad na zuwa guri kaza. Gaba ya gaya maka ya ce kai mu mun san komi. Kuma wallahi ƙarya ke, bai san komi ba, kawai ya zauna ne ya shirya ƙare shi shikenan. Saboda haka yawanci Bin diddigin abin da bai shafe ka ba shi ke sa mutane su fada cikin halaka. Yawanci masu ciwon zuciya, damuwar da ba tasu bace suke sa ma kansu. Yanzu misali, kana tunanin shekara mai zuwa ya za ka yi, to ka bari shekara mai zuwa ta zo mana. Ai yau kake ko? To abin da kake da shi yau, ka biya buƙatar yau, ka yi hidimar yau, ka tari gaba. Abin da ya ragu bayan ka biya buƙatar yau, sai ka yi tattalin gobe. Amma baka biya buƙatar yau baka ce wai kana tattalin shekara mai zuwa, za ka kai? Kun yi alƙawari da Allah? Za ka wuce yanzu? Za ka kai anjima? To yawanci mutane suna ɗaukan ma kansu damuwar da bata amfane su ba. Yanzu kana magana akan abin da ya shafi yanayi na ƙasa, sai mutane da yawa su ɗauka wai kai kana magana akan ƙila saboda kana da wani manufa ne, ko kuma kana da wani abu da kake so, kuma ba wani abu ne, a'a, damuwa ce da ta shafe mu gabaki ɗaya. Akwai wanda manzon Allah yake cewa kalimatu haqqu inda sultanin ja'ir, ka faɗi kalma ta gaskiya ta adalci a gurin shugaba wanda yake mara adalci, ka isar da saƙo wurin shugaban da ba zai iya isarwa ba, shi ma sadaka ne. Yanzu saboda Allah mutum zai ce ana adalci a rabon wuta na Najeriya? Na ji ana hira da wani yana ta kare maganan rabon wuta, gwamnati an yi kaza, kuma ƙarya ya faɗa, ya san ba gaskiya ba ne. Domin Najeriya da aka tashi privatizing ɗin wuta, sai aka raba privatization ɗin iri uku. Akwai kashi na farko, generation, tattara wuta, ita gwamnati ta ban makanta, bata siyar ma da kowa ba. Akwai kashi na biyu, transmission, shine ɗaukar wutar ya kai inda kamfanonin za su raba, shi ma na gwamnati ne, akwai kamfani Transmission Company of Nigeria. Sannan akwai na ƙarshe, su ne distribution, su ne suke rabawa, su ne discos ke, su ne za a ce akwai KEDCO, akwai KADCO, akwai waye, akwai waye. To a cikin ranar 6 ga wannan ranar, yau na ko ce ga wata 20 na 29 ko? To ranar 26 ga wannan wata da safe ƙarfe 8:57 na safe na ranar, abinda gwamnati, abinda distribution company suka raba na wuta a wannan ranar, da Ibadan Distribution Company, da Eco Distribution Company, da Ikeja Distribution Company, duk waɗannan suna wani ɓangare ne don Allah? Ba Lagos ba ne? Wannan ukun sun raba wuta kilowatt 1,500 da wani abu, amma duk girman jihar Kano 150 da wani abu aka bata. Kuma yanzu wannan sai a ce saboda Allah shi adalci ne wannan ko? In kai magana shi ma ya zama an yi kaman kana faɗan abin da ko san ranka ne ko kana tsokanar gwamnati. Yanzu wannan adalci ne? Ta haka ta ina kamfanonin jihar Kano za su iya tashi har su abin da za su iya yi? Jiya a jarida Daily Trust ta jiya ya fito, akwai wani gari ana ce mai Mada, kai ka san Zamfara, kusa da Gusau ne. A wannan garin ina tsammanin bai wuce akwai ba Mada ɗin ba, Lilo. Yusuf, kai ka san guraren ko? Yawwa, akwai Lilo, duk wasu garuruwa ne da ke gefen Gusau da Mada ɗin, duk suna ƙarƙashin a wurin garin Mada ne. Ƙauyuka fiye da 30 duk sun watse sun bar garin. Saboda me? Saboda kawai gwamnati ta janye sojoji da jami'an tsaro, tunda akwai jami'an tsaro na soja, akwai na 'yan sanda, akwai na waye da suke gadin garuruwan, ta janye su yanzu. Za a kai su jihohi, za a yi zaɓe na primaries. Janye su ya sa su mutanen gari waɗannan garuruwan fiye da 30 suka watsa garin gaba ɗaya, suka bar garin, suka dawo Gusau, saboda sun san 'yan ta'adda za su iya kai musu hari kowane lokaci. Yanzu wannan adalci ne? Gwamnan Zamfara da ya sauka, wanda ya gama 2023, ya zango ɗaya ne ko, Bello Matawalle, lokacin da ya hau gwamna a June 14th June 2019, ya yi magana, ya roƙi shugaban ƙasa, aka ba da waɗannan jami'an tsaro aka kai su guraren. Shekararsa 7 suna gurin. Haka nan kawai yau an waye gari an ba da umarni an janye su. Ƙauye 30 sun watse. To yanzu saboda Allah sai ka ce wai wannan abin da za a yi ka a gaya ma gwamnati? Shi lokacin da ya yi wannan, ko Da menene zaka ce dole ka ce yayi abin alheri, domin kai Allah bai sa ka binciki zuciyar shi ba, Allah ne ke bincika zuciyar shi. Ko ba haka ba ne? Annabi ya ce umirna an nahkumu biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Allah umarce mu ne mu aiki da zahiri, Allah ke bin baɗini. To irin wannan abin shine abin da ake kira gwamnati ta kalla, ta yi adalci, ta yi abin da ya kamata, a kare rayuwar mutane. Ɗazu na ji shugaban ƙasa na magana, ya ce wai makiyan shi suna so su yi amfani da matsalar tsaro domin su ture shi daga ofis, shi kuma fitinannen ɗan siyasa ne, ba zai kaza ba, ba zai kaza ba. Ba haka mai girma shugaban ƙasa ya kamata ya faɗa ba. Kamata yi mai girma shugaban ƙasa ka ce kai ɗan siyasa ne mai kafewa akan sai ka ƙwato ma jama'a ka haƙƙi. Saboda haka kai ba za ka yadda ka bar ofis ba in Allah yadda sai ka magance matsalar tsaro. Abin da ya kamata ka ce kenan, sai Allah ya taimake ka. Amma fitinannen ɗan siyasa, kafin Allah fitinannu ne? Allah ya sauke. Abin da muka daidai a karatun mu Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasir bil haqq wa la ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala ma jiddu alhamdulillah. Amin amin.